Su akan abin dan Allah jama'a, muna faɗakar da shugabannin nan akan abin da suke na zalunci ko ba ma yi? Tsakaninku da Allah, muna yi ko ba ma yi? Mafi yawancin ku dai kuna zuwa sallar juma'a wannan masallacin, mafi yawanci, ban ce duka ba. Muna iyakacin ƙoƙari wajen an karar da su in wani abu ya taso a ƙasar nan wanda ba daidai ba, ko ba a yi? Allah ya ji kan Malam Abubakar Salihu Zariya, jiya nake ganin bidiyon sa. Yace akwai ɗan kaza-kazan da ya isa ya ce ba ma faɗa wa shugaba gaskiya a wannan majalisin namu. Yace waye je koyo yarabanci musamman dan yi wa shugaban nan nasiha? Yace ni ba bai yarabe ba ne, amma sanda na koyo yarabanci dan in masa nasiha. Yace amma saboda mutane ba sa son gaskiya, sai zo su ce wai ba ma faɗa wa shugabanni gaskiya. Kawai saboda kai buƙatar ka bata biya ba, dan kana cikin wani hali ka ce ba a faɗa. So kake sai mun tafi Abuja irin yadda kai kake buƙata, ka je ka kifar da su daga kan kujera. So kake mu ma mu jagorance ku mu tafi Abu, mu ba za mu yi wannan ba, dan Annabi ya hana mu. Dan haka ba ma goyon bayan zanga zanga. Kuma wannan shine abin da na kudirce a raina. Malam ya ce wa alam anna man wallal khilafa, ka sani duk mutumin da ya zama shugaba, wajtama alaihin nasu, mutane suka haɗu suka ɗora shi, wa radu bihi, suka yadda da shi, au galabahum bi sayfihi, kai ko da a ce da takobi da yaƙi ya yaƙi jama'a ya zamanto shugaba, hatta sara khalifa, har ya zama shugaba, wajaba ta'atuhu wa haramul khuruj alaihi, ko wa harumal khuruj alaihi. Dole ne a yi masa da'a, kuma haramun ne a yi fito na fito da shi. Ku ji wannan maganar. Yanzu da a ce wannan shugaban ƙasan da yaƙi da kashe-kashe da zub da jini da komai ya zama menene shugaba, ba zaɓarsa aka yi ba, to dole ne a yi masa ɗa'a, haka malamai suka ce. Kuma haramun ne ku yi fito na fito da hiku ce kun sauke shi, ko kafiri ne. Imamu Ahmad ya ce man galabat alaihim, ya'ani alwulat, duk mutumin da ya samu galaba akan mutane bisaifi, da takobi, hatta sara khalifa au amiran, ko ya zama shugaba ko ya zama khalifa, wa summiya amiran mu'minina, har ma aka kira shi amiran mu'minina, fala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yabita wala yarahu imaman. Bai kamata mutum ya kwana har gari ya waye bai yadda wannan mutumin shi shugaba ba ne, barran kana aw fajiran, mutumin nan mutumin banza ne ko kuma mutumin arziki ne, inji Imamu Ahmad. Barran kana aw fajiran, mutumin banza ne ko mutumin kirki, wajibi ne kai masa da'a, inji Imamu Ahmad. Yace karanta al-ahkamus sultaniyya li Abi Ya'la, karanta littafin al-ahkam, sunan littafin kenan al-ahkamus sultaniyya, hukunce hukuncen shugabanni. Kai yanzu littafi nawa ka karanta akan hukunce hukuncen shugabanni da har kake ganin malaman mu irin su Dr. Sani, irin su Dr. Abdullahi Gadon Kaya, irin su Malam Daurawa, abin da suke faɗa ba daidai ba ne ba? Littafi nawa ka karanta? Ko ɗaya bai karanta ba. Munafikin banza, munafikin wofi malam. Amma ya iya fitowa ya ce duk abin da suke faɗa ba daidai ba ne. To yanzu ga ɗaya daga ciki, al-ahkamu sultaniya, shafi na 23, ka je ka karanta abin da Imam Ahmad ya faɗa kenan. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya ce wa qad ajma'a al-fuqaha ala wujubi ta'ati sultani al-mutaghallab. Yace malamai gaba ɗaya sun haɗu akan cewa dole duk shugaban da ya galaba akan mutane ya zama shugaba, dole ne a yi marɗa'a. Wal jihadu ma'ahu, in ya ce a fito jihadi dole a fita tare da shi. Wa anna ta'atahu khairun min al-khuruj alayhi, kuma yi masa da'a yafi alheri sama da ai fito na fito da shi. Lima fi zalika min hiqnid dima, saboda abin da ke cikin haka na ainihin wato tare jinin mutane, wa taskinil diha. Wa qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, al-imam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya ce wa qalla man kharaja ala imamin zi sultani illa kana ma taraka ala fi'lihi min ash-sharri a'zamu mimma tuladu min al-khairi. Kaji Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Jama'a, Ibn Taymiyyah malamin mu ne ko ba malamin mu ba ne? Mun yadda da Ibn Taymiyyah ko ba mu yadda da shi ba? Tunda mu ba ƴan shi'a ba ne ko ba ƴan ɗariƙu ba ne, mun yadda da Ibn Taymiyyah. To bari ka ji abin da babban malamin da muke tunƙaho da shi sama da duk wani malami a duniyar nan ya ce wa qalla man kharaja ala imami zi sultani.
Yace yana da wahala akan duk mutumin da ya fita ya fito na fito akan shugaba, illa kana ma tuladu ala fi'lihi min ash-sharri, face abin da zai faru na sharri idan aka yi fito na fito da shugaba ya fi girma, a'azamu, ya fi girma mimma tuladu min alkhairi, sama da abin da hakan zai haifar na alheri. Ibnu Taymiyya ya ce duk lokacin da aka yi fito na fito da shugaba, aka yi mara zanga-zanga, aka ce sai an kifar da shi, ya ce wallahi mafi abin da zai faru shine sharri sama da alherin da hakan za ta jawo. Wannan maganganu da muka ce kar a yi ba fa maganganunmu ba ne, maganganun malamai ne muka karanto, muka ce ku zo ku a karanta mu. Kuma duk karatun dama duk ba kwafi kwafi amsa ba ne, ba karantawa muke mu ma mu zo mu karanta muku ba, kuma ku je ku karanta wasu. To shine fa, ba wani abu ba ne, ba son zuciyar kawai tsaki za mu shiga mu sha gwate ya kai mana karo, mu nemi Coca Cola mai sanyi mu dura, washe gari kawai mu sako malam malam babban riga kowa ya saki ya wuce yaro, mu zo mu hau kan mimbari mu ce muku kar ku fito na fito da shugabanni. Ba haka ba, abin haka yake ba ne ba. Yasa yau muka ce to bari mu zo da littafi kaɗan daga cikin maganganun mu karanta su, aƙalla ka fahimci waɗannan abubuwan. Na fata an fahimci magana. Amin summa amin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, annabi ya ce as-sam'u wa ta'atu 'alal mar'il muslimi, mutum musulmi dole ya da'a ya biyayya fi ma ahabba wa kariha, cikin abin da ya mar daɗi da abin da bai so. Jama'a, muna cikin abin da muke so yanzu ne ko muna cikin abin da ba ma so? Muna cikin abin da ba ma so. Yo waye ce waɗannan mutanen ba azzalumai ba ne? Wallahi azzalumai ne. Duk shugabanninmu nan ba, ni ban ce wa kowa ma hula ba, dukkan su azzalumai ne, ba wanda bai yarda da wannan ba. Suna zalunci, suna keta, suna mugunta, suna kin gaskiya, suna kin yin abin da ya kamata su yi. Dukkan mun yarda da haka, kuma mun ja musu ayoyin zalunci, mun ce Allah ya ce wa sa'alamul ladina zalamu ayyamun qalabin yanqalibuna. Haka ne ko ba haka ba? Azzalumai sai sun sanya Allah zai yi da su, mun faɗa kuma muna kan faɗa kuma ba za mu daina faɗa ba. Azzalumai ne, ko shakka babu. Ba sa kyauta, ba sa mutane adalci. Abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba. Balma yanzu ya tabbata cewa wanda duk suke so a yi gaskiya a ƙasar nan ba a goyon bayansu. Ga misali ƙwaya uku, bari in ba ku shi har zuwa guda huɗu. Misali na farko, ɗauki kes ɗin Abdul Ningi. Abdul Ningin nan ya fito ya bayani akan irin ɓarnar da aka yi mana a wajen bajet ɗin ƙasar nan. Ya bayyana cewa mu arewacin Najeriya an danne mu, haka ne ko ba haka ba? Ya ce kuma dole ne a dawo a sake adalci domin abin da aka yi ba daidai ba ne. Inda gaskiya ne sai a je a bibi maganar shi, shin maganar da ya faɗa haka take ko ba haka take ba? In haka take a ji tsoron Allah a dawo a yi gyara, ba haka ya kamata ba? Amma da suka tashi sai suka je suka tattara shi, suka zauna a majalisa, suka ce ya ci zarafinsu, ya ci mutuncinsu, don haka sun ba shi suspension na wata 2. Amma kar ku manta ranar da Abdul Ningi ya fito, kai tun kafin ma ranar da ya dawo aiki, sai ga dukka gaba ɗaya ƙasa ta yarda cewa abin da aka yi na bajet da maganganun da Abdul Ningi gaba ɗayansu gaskiya ne, babu ƙarya ko ƙwaya ɗaya. Wannan zalunci ne ko kuma adalci ne? Ɗayan biyun nan ne. Sannan ya ce akwai wasu cabals sun kewaye shugaban ƙasa, sun hana a faɗa masa gaskiya, bai san halin da ƙasar take ciki ba. Akan waɗannan maganganun guda biyu su ne mafiya girma. Ya yi maganganu da yawa, amma waɗannan su ne suka fi tashi, suka fi girma a gurinsu. Da haka suka zo suka ce a matsayinsa na mai tsawatarwa a majalisa sun sauke shi. Wanda ɗazun nan nake gani a wata kafar yaɗa labarai, ban sani ba gaskiya ne ko ba gaskiya ba, cewa mutanen yankin Abdul Ningi, abin nan Ali Indimi da suke Maiduguri sun taru sun ce su ba su yadda ma da sauke shi da aka yi daga mukamin shi ba. Da gaske ne ko? Sun ce su ba su yadda ba. Ta. Ka gani? Yanzu wannan abin da aka yi wa Ali Indimi adalci aka yi? In gaskiya ne, ai na faɗa akan mimbarin nan, na ce aje a binciki maganar samana. Shin abin da ya faɗa gaskiya ne? Eh, gaskiya ne. Sai a ce to Ali Indimi mun gode ka faɗa mana gaskiya, sai dai hanyar da ka bi wajen faɗa ba haka ya kamata ba. Ka yi magana a public, kai ɗan jam'iyya ne, bai kamata a yi haka da kai ba. Don haka daga yau yanzu ga hanya, in ka tashi ka je ka ga wani, daga gurin wani ka je ka ga wani, har kan shugaban ƙasa ka je ka faɗa masa gaskiyar da ka gano. Ba shi kenan magana ta ƙare ba?
A ja masa kunne, amma suka ce sun sauke shi gaba ɗaya. Inda kuma wannan mutumin ya burge ni, da suka ce sun bashi, sun saka shi a cikin kwamitin yawon menene, yawon shaƙatawa. Ya ce a shi ba yawon shaƙatawa ya zo yi majalisa ba, shi wakilin al'ummarsa ne, ya zo ya wakilci jama'arsa ne, don haka wannan mukamin bai so, su je su nemi wani su bashi. Kaga ya nuna ba wai domin duk ina so kusan irin waɗannan mukaman da ake barawa, shugaban ɓangaren tsaro, shugaban kaza a majalisa, akwai fa wata more-more da ake samu fa a wannan abun fa. Ba fa wai haka kawai za a baka mukam, akwai duk abin da ya shafi wannan, kai ne za a zo, kai ne za ka ba da abin nan a kai, kuma duk abin da za a fitar na kuɗi ta hanyar ka zai a fitar da shi, don ya nuna wa al'ummarsa cewa ba kuɗin da zai samu a waɗannan mukaman ne suka dame shi ba. Ya ce shi bai san mukamin, a dawo da shi inda zai yi magana. Sannan don Allah jama'a, yaya za ku ɗora mutum a matsayin mai tsawatarwa kuma ya ga ba daidai ba ya tsawatar, kuma ku ce ba za a yi haka ba? A wani dalili? Ya yi aikinsa, kun ce ba haka kuke to, ya kuke so? To wannan shi yake nuna mutanen nan azzalumai ne, ko shakka babu, ko shakka babu. Misali na uku ko na huɗu ne ko? Na uku, ɗauki matsalar Dangote. Dangoten nan, malam, na yi magana da Dr. Babe Sule. Dr. Babe Sule ya turo min yadda aka yi. Allah ya saka Dr. Babe Sule. Sai ku yi haƙuri yau karatu fa. Sai ku yi haƙuri wallahi. Dr. Babe Sule ya faɗa min kan cewa dan ranar da na samu sanarwa akan wannan al'amarin, na yi bincike ta ɓangarori da yawa, na kalli kafafen yaɗa bayanai na Najeriya da na ƙasashen waje, sannan na bibiyi abubuwan da masana suka rubuta. Daga ƙarshe sai na kira Dr. Babe, muka yi magana da shi, na ce masa ni kan me ka sani akan ishin Dangoten nan? Akan ishin Dangoten nan, ko kun san sanda Dangote ya biya jihar Lagos dala miliyan 100, dala miliyan 100, sannan suka bashi permission na gina refinery da ya gina a Lagos? Sanda ya biya wannan kuɗin. Sannan ya kashe dala miliyan 20 wajen gina matatar, dala biliyan 20. Don Allah jama'a, ko naira ne aka ce ka kashe naira biliyan 20, ƙaramin kuɗi ne? Naira biliyan 20 ƙaramin kuɗi ne? To dala biliyan 20 ya yi amfani da su wajen gina wannan gurin. Akwai wani da yake America, Dr. Babe ya ce min ya yi magana da shi, ya ce ko a America kai investing da wannan kuɗin, akwai wata kulawa ta musamman da gwamnatin America za ta baka, saboda ka kawo abinci gaban al'ummata, su da ke suna da hankali ba mahaukata ba ne. Ko a America ka zo ka zuba wannan kuɗin wajen investing abin da zai amfana da jama'a, akwai kulawar da gwamnati za ta ware ta kula da kai. Ai awodin naka, a baka fili, a baka duk wata dama, a baka duk wani abu. Ai a Najeriya ne ake abu a banza. Na rantse muku da Allah, inda ba a Najeriya ba, ni yanzu mai wannan wa'azin, ni yanzu mai wannan wa'azin, wallahi in a wata ƙasa ne wani mukami na musamman za a bani, na rantse da Allah, mai tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ga baban Maryam muna tare da shi a nan. Ranan kawai baban Maryam da ke yana da leke-leke, kawai sai ya hau kan intanet. A me sunan abin ma? Ya hau artificial intelligence. Artificial intelligence wani abu ne wanda duk wani abu da ya shahara ko ya zama wani abu, to in ka je zaka same shi a nan. Kawai sai rubuta "Who is Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe?" Wallahi kawai sai gashi sun kawo cewa wani babban malami ne a Najeriya, a jihar Gombe, yana kawo harkar zaman lafiya, yana karantar da jama'a, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kuma suka ce ba salafe ne. Nace masha Allah. Artificial intelligence. To idan irin a America ne ko a China, wallahi kira na za a samu wata narkekiyar kujera tukunna in baje. Ai ta miƙewa ana jawabi a kaina. A bani award, ai mun kaza, ai mun kaza, a mutunta ni.
Amma da ke mahaukata muke tare da su malam, kallon ma banza suke mana, suna mana kallon ba mu san me muke yi ba. Amin sun amin. Akwai wata ƙungiya kwanan nan ta turo min takarda, takarda tana nan yanzu haka a mota na. Wala Allah ma wannan abin suka gani, kamar yadda muka yi magana da baban Maryam. Sun kira ni akan na zo su bani wani award na musamman na mutuntawa da girmamawa. Su musamman su bani. Matsalar kaɗai da aka samu, sun ce saya zami. Ina karantar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kaza da kaza da kaza, don haka sun bani takardar gayyata, a Lagos za a yi taron. Suka bani date da komai, ga abin da zan yi idan mukamin kaza, idan award akan kaza zan nake buƙata, gashi. Muka shawara da baban, muka ce mu award din mu a gurin wa muke nema? A gurin Allah. In dai sai mun biya, kar a bayar. Ma'ana su kansu sun yadda muna haifar da alheri wa ƙasar, amma suna bin mu da sharri. To shikenan kuma mu mai fama da su a sama, kuma nan talakawa ku dinga banka mana ashar, mu rabu da ku. Ko ayu basilin tsakani da Allah. Na'am. Eh, na sani ba wai muna magana ne, ai mun san akwai masu kala su waɗannan, ai duk bayan Allah ne ake tare da su. Duk waɗannan bayan Allah ne. Eh, in kun ji ina cewa ku ka tsakar ku ɗauka da ku ɗalibai muke a nan. Eh, ku ai mutanen Allah ne ai. Eh, an gane magana da kyau ko? So dan bata san da ya kashe wannan kuɗin, sannan aka zo malam aka yi sharri wa wannan bawan Allah cewa man da yake fitarwa wai bai kai wanda suke siyowa quality ba. Ka duba wani shegantaka mana, a ɗebi man ƙasar mu a fitar da shi, sai an kashe kuɗi fa. Kar ka ɗauka fa a banza ake ɗiban man nan. Kuɗi ake biya a ɗebi man, kuɗi ake biya a kai waje, kuɗi ake biya a tace, sannan kuɗi ake biya a sayo a kawo muku. Dan Allah ya za a yi man nan ba zai tsada ba ne jama'a? Sannan ko kun san wani abu, kwanan nan na ji a gurin wani babban masani, kuma wallahi zan faɗe shi, ba ruwana. Ko kun san daga cikin gwamnatocin nan da suka wuce, ba zan faɗi kowace gwamnati ba ne, amma in kana da hankali za ka gane wacce ce, ba ruwana kuma ni. Eh, ba ruwana. Ko kun san a cikin gwamnatocin nan akwai wacce ta sayar da wannan mayin na kusan shekara 2, ta karɓe dalolin? Yana daga cikin dalilin da ya sa wannan gwamnatin ta gaji tsadar dala da kuma tsadar man fetur ɗin. Na rantse muku da Allah, a bisa abin da ya fito ya bayyana, duk yadda za a yi sai wannan abin da suka yi ya wuce tukuna sannan a fara samun sassauci. Wata barna aka yi malam, aka zo aka jona wannan dattijon akan ta, yanzu ake ganin laifin shi. Shine kawai. To amma ba za mu fahimci hakan ba, tunda ba a cikin abin kake ba. Wallahi sun sai da crude oil din na kusan shekara 2, sun karɓi dalolin, sun bar shi akan fitina. Don haka duk abin da za a yi kafin abin ya dawo yadda ake buƙata, sai wannan agreement ɗin da aka yi da wannan dalolin sun kare tukunna. Kaga ya zo ya hau kan tsini, ko ba haka ba ne? Ya zo kai hau kan tsini. Ni ban faɗi wace gwamnati ba ne, amma in ka gane ka gane, ni ba ruwana. Yawwa yawwa. Saboda irin waɗannan maganganun ba a son fitar da su, saboda wallahi barin faɗa muku, muna da wasu sirruka wallahi da na rantse da Allah wani an gaya ma ba za ka iya tashi a nan ba. Amma haka muke haƙuri, abin ya ci mu, ya ci mu a rai, ya hana mu bacci, ya hana mu sakat. Ma ba yadda za ka yi, saboda wani abin in ka faɗe shi tayin bom ne, bala'i zai zama. Ai daga cikin kifar da mu da aka yi hire, ba mu san yancin mu, mu 'yan Najeriya an kifar da mutane mana, ba mu san yancin mu ba. Amma manya-manyan ƙasashe ka isa kai wannan abin su barka, tuni za su maka ka a kotu, kuma wallahi sai ka biya su haƙƙinsu. To mu duk an ba an rarake mu ta ƙasa, an kashe mu, an yi waye, an yi waye. Kuma wallahi tare da haka bari in gaya muku gaskiya, kun ga wannan bawan Allah, na rantse da Allah ya fi wancan jin magana da sauraron mutane. Ga misali guda biyu rak. Misali na farko, yanzu ana maganar local government anatomy ko autonomy, sorry, autonomy. Yanzu ya tabbatar da shi, wanda wannan abun Ina mai rantsuwa muku da Allah sai an ga canji nan da wasu 'yan watanni. Bari a tabbatar da shi a fara banko musu kuɗaɗen ko gani. Wallahi abubuwa za su canja. Noma zai dawo gadan-gadan a ƙauye, wanda shi ya rahinsa shi ya haifar da waɗannan abubuwa. Kuɗaɗe za su yawo a hannun bayin Allah. Za a dinga aikace-aikace irin ƙauyuka da ba a musu ayyuka ɗin nan, duk waɗannan abin za su wuce. Sannan power da gwamnoni suke da ita yanzu an rage ta. Kun san dabarar da wannan mutumin yayi da ya cire subsidy? Ko kun san gwamnonin nan suna daga cikin waɗanda suke benefitin da wannan magana subsidy? Billions of naira ake ba su, amma da sharaɗin cewa za su ba shi dama ya yi local government autonomy. Suka ce sun yarda. Ya ce to kuje duk wata idan an fitar da abin nan subsidy, kai wani ga biliyan 30, kai wani ga biliyan 20. Ai bari in faɗa muku, wallahi tallahi, daga cikin abin da ya haifar da bala'in ƙasar nan, zaluncin gwamnoni. Mugaye malam, azzalumai, ana danna musu kuɗaɗe ba abin da suke wa mutane. Muna ta ganin laifin shugaban ƙasa, amma waɗannan akabira mujrimi ha na jihohinmu su ne asalin mugaye, azzalumai malam, ana ta danna musu kuɗi. To wallahi ku bar su, wannan local government autonomy din, na rantse da Allah sai ya yi maganin waɗannan mutanen. Domin yau an za a waye gari ciyaman yana da yancin shi, baka isa ka ɗora shi ba, baka isa ka sauke shi ba. Kuma ɗazu na gani, amin sun amin, ɗazu na gani ana so a mai da zaɓen su a hannun INEC ta ina, ta ƙasa, national INEC. Allah ya tabbatar da wannan al'amari, domin idan ya tabbata to kowace jam'iyya za ta iya samun wakilci. Zai zama gwamna ba shi da iko akan duka local government ɗin gaba ɗaya da ciyamomin. Cancantar ka kawai za ta ɗora ka. To yanzu don Allah tabbatar da wannan abin da ya a shekara ɗaya da zuwansa, don Allah ci gaba ne ko ci baya ne? Wancan tsohon ba shekara 8 ya yi har da rabi ba abin da ya iya yi ba. Bakin zare ne na warware al'amura. Abu na biyu, tun da ake shan wahala a ƙasar nan a lokacin wancan tsohon, ban faɗi waye ba, ina fata an fahimta, ban faɗi waye ba. Wannan tsohon bai taɓa ba da ko ƙwayar shinkafa ya ce a raba mutane ba, sai dai a ce an yi kaza, an yi kaza, duk maganganun banza. Amma wannan mutumin ana yin kaza, ana yin kaza, ya zo ya tara gwamnonin ya ce ya ba su tirela nawa nawa, 20 20, cewa a je a raba mutane. An yi ƙari ma kwanan nan ko? To, an ƙara goma goma, yanzu ta zama 30 30. To yanzu dan Allah rijiya ta bayar da ruwa ko bata bayar ba? Guga ya hana ko bai hana ba? To ina so mu gane matasa da suke ƙoƙarin zanga-zanga akan shugaban ƙasa, to wallahi ku sani ba shugaban ƙasa ne matsalar mu ba tukunna yanzu. Shi yana iyakacin ƙoƙarin sa. Waɗannan akabira mujrimi ha da muke tare da su a jihohinmu su ne suke ƙoƙarin su hana ruwa gudu. Yanzu gashi da aka yi ta akan magana Dangote, yanzu ya ba da dama a bashi crude oil din ya tace a sake shi, kuma a naira za a sayar masa ba a dala ba. A naira za a sayar masa ba a dala ba. Dan Allah yana jin shawara ko baya ji? Yana jin shawarwarin shugabanni da al'umma ko baya ji? In wancan tsohon ne iwar haka me ake ciki? Zai ce ba ku da aiki, ba ku da zuciya. Ba haka ya dinga faɗa ba? Ɗan Najeriya ragwaye ne, jima zaune, ba za su iya kaza ba, za su iya kaza ba. Mu kuma muka ce tsohon banza ne shi kuma, mu ma mun rama. Allah mu ma mun rama. So kaga akalla ya ba da menene? Ya ba da gudunmawarsa, ya yi iya abin da zai iya yi. Alheri yana zuwa, sai an yi haƙuri. Wallahi sai an yi haƙuri. Waɗannan tsare-tsaren da aka zo da su, da izinin Allah za su haifar da alheri, da izinin Allah zai haifar da alheri, amma wallahi sai an yi haƙuri. Abu na ƙarshe wanda wannan mutumin ya yi tun da ake maganar abun nan, yanzu kun ga a lokacin da ASUU suka nemi ƙarin albashi, mutumin nan haka ya tsaye da su kusan wata 9 bai ba su ko ƙwandala ba. Amma yau wannan mutumin ya sa hannu akan minimum wage naira 70,000.
Bai tsayar da salarinsu ba, bai ce kaza ba dan ana yajin aiki ko dan ana kaza, ya ce a'a, a zo a tabbatar musu, an tabbatar. Amma duk gwamnatin ce idan ka zo ka ji sai ka dai a ta ba ma abin nan, abin nan, abin nan, yan Najeriya haƙuri, ai ta ba su haƙuri, ba wani mataki. Amma shi wannan idan ya ba da haƙuri ma sai ya ce to a ɗan yi kaza, a ɗan yi kaza, a ɗan yi kaza, ana dai ɗan matsowa. To muna gaya wa muku waɗannan mutanen mun sani akwai zalunci tattare da su, amma wallahi mu ba mu goyi bayan ai fito na fito da su ba. Ban goyi baya ba, saboda bai annabi bai goya ba, Allah bai goyi baya ba. Ga hadisai mun karanta, ga maganganun malamai, kuma ga littafi mun faɗa ma har da shafi, ka je ka duba. So babu wani maganar a yi fito na fito da su. Matsayar mu kenan, kuma daga nan har mu koma ga Allah iya matsayar kenan. Kar ka taɓa tsammanin za mu janye daga wannan tunanin. Amma ku sani gwamnoninmu suna daga cikin azzaluman shugabanninmu da muke fama da su. Su suka hana ruwa gudu, komai ake ba su suna ta cinyewa. Kuɗaɗen da suke samu a gurin shugaban ƙasa, wallahi wallahi abin ya wuce tunaninka. Amma sun kisi. Ko kun san yanzu haka akwai gwamnan da yana da palliative na corona, ya riƙe ya ƙi ya fito da hiya raba. Suna nan suna da palliative na corona. Abin takaici malam, lokacin zaɓen ma su ki fitowa su rabawa mutane, rabawa ta tsakani da Allah. Sai dai a bar da wani ɓangare a yi har shi kenan an wuce, sai su ƙara ajiyewa. Abu ya lalace, ya ɓaci, ya rididdige, ya zama gari, ba abin da ya dame saboda su ba wannan ne abincinsu ba. Foreign one suke ci. Malam, da kun da idona wanda daga cikin manyan ƙasar nan ya kai ni har gidansa, ya nuna min taliyar da yake ci, na rantse da Allah daga Ingila ake kawo ta. Na rantse ma da Allah. Da shinkafar da yake ci wallahi tallahi ba ta Najeriya ba ce. Musamman oda ake masa daga Ingila, a kawo mar shinkafa, a kawo mar taliya. Ya nuna min ita da na ga yanayinta, na ce wannan kuma daga ina? Wallahi malam ba za ka taɓa tsammanin cewa wannan abinci ba ne ba. Ga shi dai abin da ya kawai ba a cewa komai malam, ba a cewa komai. Jama'a wannan shine a taƙaice abin da ni zan ce muku daga ƙarshe shine mu yi haƙuri, mu yi addu'a. In Allah ya yarda, yadda Allah ya hallaka Fir'auna, na rantse muku da Allah, Allah zai hallaka duk wani azzalimi a ƙasar nan, kuma za a samu canji in Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Na'am. A fara alkunuti. Ta. To, kun ji malam shugaba Balalo ya ba da umarni za a fara alkunuti, don haka limaman mu kun ji. Mu ma za mu dinga gawowa ziyara na? Madalla, mu fara alkunuti. To shugaba abin nan limamai kun ji. Mu ma za mu dinga kawowa ziyara sa'i da lokaci. Allah da mu ja sallah ko mu yi alkunuti. Duk wanda bai san ƙasar nan ta gyaru ta zauna lafiya, Allah ya murkushe shi kowaye shi. Kawai shine. Kawai shine. Kuma wallahi Allah zai amsa mana. Karanta suratul Tauba. Allah ya ce wa ayyuba idh nada rabbahu anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimina. Allah sai ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidina. Allah ya ce ayyuba lokacin da ya roƙe mu, ya Allah ka jarrabe ni da cuta, ka jarrabe ni da matsala, kai ne mai rahama, kai ne mai yayewa. Allah ya ce yana rufe baki sai muka ce fastajabna lahu, mun karɓa maka ayyuba, muka biya masa buƙata. Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Dhal Kifl, sai ya ce kullum minas sabirina, ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihina. Sai ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka dahi daga bala'i. Allah ya ce to haka duk wanda ya mana addu'a irin wannan za mu amsa masa kuma za mu tsayar da shi daga bala'i. Wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minina. Sai ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu, ka tuna annabi Zakariya lokacin da ya korma wa kiransa, ya korma wa ubangijinsa kira. Na fata an fahimta. Rabbi la tadharni fardan wa anta arhamur wa anta khairul warithina. Allah kar ka barni ni kadai ya Allah, Kai ne mafificin masu bawa wanda za su gaje su. Allah ya ce fastajabna lahu, kaji ko? Shi ma sai muka amsa masa, wa ati abin nan wa wahabna lahu Yahya. Allah ya ce muka bahi da Yahaya, wa aslahna lahu zawjahu, kuma muka gyara masa matarsa. Sai Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Su annabawa dama da mutanen kirki suna gaggawar aikata alheri. Wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna kwara mana kira, suna tsoron azabar mu, kuma suna kwaɗayin rahamar mu. Wa kanu lana khashi'ina, kuma sannan su masu mai da al'amarin su ne zuwa gare mu. Sai Allah ya ce wallati ahsanat farjaha, da kuma wannan da ta kare al'aurata, ita ce Nana Maryamu. Fa nafakhna fiha min ruhina, muka yi mata busa da ruhinmu. Waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin, muka sanya ta da ita da ɗanta suka zama aya ga sauran talikai. Sai Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Wannan al'ummar ita ce al'ummar ku ƙwaya ɗaya, ni Ubangijinku ne, ku bauta mu, ba ku da matsala wallahi. Saboda haka mun gaya wa Allah, kuma za mu ci gaba da gaya mishi. Kowa ya tahi dinga kiyamul laili. Yawa, saboda haka mu ba mu goyi bayan zanga-zanga ba, amma muna da Allah kuma za mu ci gaba da gaya masa. In Allah da sai ƙasar nan ta yi seti da izinin Allah. Shine kawai, in Allah da sai ƙasar nan ta yi seti, sai kowa ya samu walwala in Allah ya yarda. Yanzu gashi an ce gwamnatin ta shigo da shinkafar, tana ƙoƙarin karyar da farahi, za a sayar da ita 40,000 40,000. Ta koma 40, 40,000.
Wannan zai sa wanda yake kasuwan ya sauko.
Dole na kasuwar ya sauka, tunda in na gwamnati ya wadata kuma da farahi mai sauka, dole na kasuwa ya sauka. Kuma yanzu bari ku gani, tunda sun ji wannan labarin yanzu za su fara fitar da kayan abincin suna sayarwa. Kuma in yayi yawa a kasuwa zai yi dropping down, zai sauka, zai sauka.
Malam, ai wani lokaci sai suke wannan an ba wa talaka ya saya da arha, sai ya je har ya musu wasu sake ɓoyewa sai abin ya
A'a, ai talaka yanzu kan inda zai samu abinci ya sayar, to ai aiki ya same shi. Sannan sauran waɗannan matsalolin su kuma dama Allah ne zai saita mana su. Ina fata an fahimta. Idan ɗan adam yana da dabararsa, to shi kuma Allah ya hine ma dabara aiko. In ya tohe ma idan basira, ba magana ta kare ba. To saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya saita mana ƙasar nan. Allah ya kawo mana sauƙi. Matasa, mun gaya muku matsayar mu, kar ka fito zanga-zanga. In kuma ka fito aka kashe ka, an kashe banza, na rantsi da Allah. Domin ka mutu a cikin yi wa shugabanni tawaye. Mu shine matsayar mu kuma ita ce aqidar mu. Kar kowa ya fita. Ko ba wani abin da aka bamu. Iya abin gaskiyar kenan mun faɗa maka. In baka yadda ba oho, in ma ka yadda oho. Kawai shine ba abin da aka bamu, iya gaskiyar mu kenan, iya aqidar mu kenan, iya tunanin mu, iya ilimin mu kenan. Ba mu da wani abin da yafi wannan maganar. Iyakacinta kenan kawai, ka bi ta mu bi ta mu zauna lafiya gaba ɗaya. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ya saita mana ƙasar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya dhal jalali wal ikram. Ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka shirye mu, ka shirye malaman mu, ka shirye matasan mu, ka shirye ƴan matan mu, ka shirye zuriyar mu. Ya Allah ka sawa ƴaƴan mu albarka, ka sawa matan mu albarka, ka sawa iyayen mu albarka, ka sawa rayuwar mu albarka, ka biya mana bukatun mu na alkhairi, ka yaye mu daga matsala karamarta ko babbarta, wacce muka sani da wacce ba mu sani ba ya Allah, wanda take bin mu da wacce ba ta bin mu ya Allah, wanda muka hango da wanda ba mu hango ba ya Allah. Ya Allah ka kare al'ummar wannan ƙasa da musulman wannan ƙasa daga wannan zanga-zanga ya Allah. Allah ka kare mu daga wannan zanga-zanga ya Allah. Idan cikin iliminka na kudura Allah ka kaddara wannan abin sai ya faru, Allah karkasa wannan abin ya tasiri a imaninmu. Allah karkasa ya tasiri akan dukiyoyinmu. Allah karkasa ya tasiri akan ainihin wato guraren ibadarmu. Allah karkasa ya tasiri a ofisoshinmu. Allah karkasa ya tasiri akan guraren sana'armu. Allah ka disashe hasken wannan abu na wannan zanga-zanga ya Allah. Allah ka disashe shi. Allah ka cire wannan irin tunanin a zukatan matasanmu ya Allah. Ya Allah idan kuma ka kaddara wannan abun ba zai faru ba, to su shugabanni Allah ka ba su tunani da za su kawo mana sauƙi a wannan ƙasa ya Allah. Ka ba su tunani da za su kawo abu na ci gaba ya Allah. Ka agaza musu kuma akan wannan abu ya Allah. Ka sa hannu a cikin wannan al'amari ya Allah. Ka dafa mana ya Allah. Ka taimake mu ya Allah. Ka agaza mana ya Allah. Ka tallafa mana ya Allah.
Allah ka zauna da mu a wannan ƙasa lafiya. Ya Allah, idan kowa bai san ƙasar nan ta zauna lafiya, in kai kana so ta zauna lafiya za ta zauna. Allah ka so mana zaman lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Allah ka rubuta mana zaman lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Allah ka yaye mana damuwa ya Allah. Ka yaye mana matsala ya Allah. Ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.